Wuya ba ta kisa, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Yana waje har Momi ta zo ta yi tazarya cikin ta juye, don ba ƙaramin so take wa Hafiza ba. Tana nan sai ga Daddy da Amra. Lokacin ne kukan Hafiza da nishi suka ƙara yawa. Muhsin ya duke ƙasa, ya sa kai a tafin hannu, ya saki kuka sosai. Daddy ya je ya ɗago shi, jikin shi yana rarrashi, "Karka damu son, za ta haihu lafiya. Ka bar kuka, ka mata addu'a." Ko 5 minutes ba a yi ba suka ji kukan baby, murya mai zaƙi tana ta yanya anya, sai kuma kukan Hafiza shiru. Momi ta ɗaga hannu tana hamdala tana farin ciki, Amra ma, dukkansu suna kagara a fito da bebin. Shi ko wani farin ciki ya mamaye shi, still yana jikin Daddy. Suna nan aka fito da baby girl mai kama da Hafiza sosai, mai matukar kyau. Momi ta yi sauri ta amshe ta tana dubawa. Ta tafi wurin su Daddy ta kanga musu tana farin ciki, ta ce baby girl ce mai kama da soulmate sosai. Daddy da Muhsin suka yi ta kallon ta. Amra ta amshi jaririyar. Suna nan aka fito da Hafiza tana ta yamutsa fuska. An ji maza aka kai ta wani ɗaki. Muhsin ya zara jikin shi na ɗakin, jikin shi na rawa. Yana shiga Hafiza ta kalli ƙofar, farin ciki bayyana a fuskar Muhsin. Ya sai ya zauna kan bed ɗin yana ta murmushi, ya kai baki kan hips ɗinta ya mata kiss, ta yi murmushi tana kallon shi. Ya sa hannu cikin nata ya rumtse idon shi cikin nata ya ce, "Thank you, soulmate. Kin mun komai, kin haifa min baby. Na gode sosai, ina cikin farin ciki. Allah ya miki albarka, na ƙara jin son ki fiye da yadda kike tunani, na gode." Ya kuma kai hannu a baki ya mai kiss. Ta yi dogon murmushi ta lumshe idonta, ya ci gaba da kallonta. Shigowar Momi da Daddy ne ya sa ya tashi a gadon, suka zo suna mata barka. Bayan one day aka sallame su, direct gidan Momi aka wuce da ita. Momi ta ce a can za ta yi wanka. A ranar kuma matar Ra'is ta haihu, ita ma ta samu girl. Aka buga aka faɗa wasu Hanifa, suna ta farin ciki. Ra'is ya kira su video call yana nuna musu baby. A time ɗin ne kuma aka yi bikin Salima da Ahmed, aka kai ta gidanta. Bayan week aka sa wa bebin Muhsin Hanifa diyar Ra'is, kuma aka sa mata Rauda. A lokacin ne Nazir ya fara neman ta ina zai samu damar ganin mahaifin Hanifa, tunda yanzu komai ya lafa. Hakan ya sa ya tafi gidan tun da sassafe. Yana zuwa security suka faɗa mai Daddy baya gari, yana Abuja. Hakan ya sa ya ce yana son ganin Mufid. Suka kira Mufid a waya akan yayi bako. Ya fito ya samu Nazir tsaye cikin kayan sojojin shi a cikin harabar gidan jingine da mota. Mufid ya miƙa masa hannu yana kallon sa, suka gaisa, kowa ya zara hannun shi. Nazir ya ce, "Na san baka san da ba, suna na Kaftin Nazir. Na zo ne ganin Daddy baya nan, sai na buƙaci ganin ka. Ina son mu yi wata muhimmiyar magana da kai." Mufid ya ce, "Okay, mu je, ga seat chair can." Zai fi suka nufi seat ɗin suka zauna. Nazir ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ni masoyin Hanifa ne, na daɗe ina son ta. Sai dai ban samu na faɗa mata ba saboda na samu tana son wani daban. Bayan auren su wannan mummunan abin ya same ta. Na shiga damuwa. Na yi kuka sosai, hakan ya haifar min da ciwo. Bayan mun je asibiti sai aka bani result na cewar ina da HIV. Na ƙara shiga damuwa sosai saboda ni ban kasance mai sabon Allah ba. Bayan wani lokaci sai na ji labarin cewa Hanifa ma na da HIV sakamakon abin da ya same ta, kuma mijinta ya sake ta. Tun daga time ɗin na koma tunaninta tare da dare da rana, son ta ya ƙara shiga raina. Na kasa haƙurin dawowarta, shine na zo domin na gabatar da kaina, ina son a bani izini na fara neman aurenta." Mufid yana ta kallonsa ya ce, "Ka san Hanifa ne a da, ba yanzu ba. Ka tafi ka samu wata mai irin ciwon ba ita ba, saboda ita bayan HIV tana da wasu ciwukan, ba lallai ne ta iya moruwa ba. Ina baka shawara ka janye maganar neman ta." Fuskar Nazir ba daɗi ya ce, "Ina son ta koya take, ba wai sha'awar ta nake ba, ita ɗin nake so idan har za ta yarda da ni." Mufid ya yi ajiyar zuciya ce, "Tausayinta kake ko? Saboda halin da ta shiga. To in kuma ka dawo ka daina tausayin ta fa? Saboda dai yanzu Hanifa ba ta da wani kyau." Nazir ya yi ƙaramin murmushi ya ce, "Da a ce tausayi ne da ba zan so na aure ta ba, don ko ni ma zan so ta zauna cikin farin ciki da jin daɗi. Ina son ta ne tsakani da Allah, kuma na san zan ba ta kulawar da ta dace. Zan sa ta farin ciki, zan nuna mata son da zai sa ta manta tana da wani ciwo jikinta. Taimako na nake so ka yi, ka bani lambar ta, kuma ka bani taka, a duk time da Daddy ya dawo gari ka faɗa min. Na rantse da Allah ba wani manufa a cikin zuciyata, soyayya ce ta kawo ni, kuma Allah shaida ne." Fuskar shi a marairaice. Mufid ya yi murmushi ya ce, "Hakanan zuciyata Ta ji ta yarda da zancenka. Zan maka wannan ƙoƙarin na sanar da kai idan Daddy ya dawo. Zan kuma baka namban masoyiyar taka. Farin ciki ya mamaye Nazir, ya ce, "Na gode, na gode sosai abokina, Allah ya baka mace ta gari kamar ni." Mufid ya yi dariya ya ce, "Amin, gaskiya na ji daɗi da kake son ‘yar uwata. Duk da abin da ya same ta, na tabbatar ba ƙaramin so kake mata ba. Ina ta tunanin yadda rayuwarta za ta ci gaba da tafiya, ashe Allah zai kawo mata wani masoyin kamar Muhsin. Na ji daɗi sosai, ina fatan za ka zama ɗaya daga cikin masu ɗebe mata kewa, kuma za ka kula da ita." Nazir ya yi murmushi ya ce, "Wannan alkawari na ne." Mufid ya murmushi ya ciro waya, Nazir ya fito tashi, suka exchanging numbers. Sannan ya bashi ta Hanifa, Nazir ya saving number da "My life". Yana gama saving ya kalli Mufid ya ce, "Na gode sosai da irin mutunta ni da kai." Mufid ya ce, "You are welcome." Nazir ya miƙa mai hannu ya ce, "Friends." Murmushi ya yi, ya miƙa mai nasa, suka yi musabaha, ya ce, "Friends." Suka yi murmushi, Nazir ya zara hannunsa ya tashi, suka nufi mota a tare, ya buɗe ya shiga. Sannan Mufid ya nufi cikin gida, farin ciki falran shi. Nazir ma haka, yana ta murna ya ja motar ya bar gidan. Bai yi nisa ba yi parking, yana murmushi ya fito waya ya latso namban Hanifa, ya daɗe yana kallonta, sannan ya fara rubuta saƙo. Tura mata yayi. Hanifa na zaune tana karanta Hisnul Muslim a wayarta. Saƙon ya shigo, ganin message ta yi murmushi domin ta san ita 'yar gata ce, kowa turowa yake. Family nasu kowa son ta yake. Ta fito daga cikin Hisnul Muslim tana son ganin ko saƙon waye. Sai ta ga sabuwar namba, still da murmushi fuskar ta ta buɗe saƙon, ta san dole ya sa ta happy. Ta buɗe ta fara karantawa tana ta murmushi. Ta gama karantawa ta yi shiru tana tunanin waye, ta yar dariya ta ce, "I don't understand. Let me call." Da murmushi fuskar ta ta yi kiran namba, ba tsayawa wayar Nazir ta fara ringing. Yana tuƙi ya ɗauka, ya ga "My life" ta bayyana akan screen ɗin. Daɗi ya mamaye shi, sai kuma murna ta tsaya domin bai san me zai ce mata ba. Har ta tsinke bai ɗauka ba. Hanifa ta ciro wayar a kunne, jin har ta tsinke ta ƙara murmushi ta sake kira. Ya gangara gefen titi ya yi fakin ya tsaya tunani, bai so ta kira ba. Ya so ta san shi ne a can gaba, yanzu kuma ba zai iya barinta cikin tunani ba. Ya yi shiru yana tunanin hanyar da zai shawo kanta. Ya san kowace mace tana son romantic man. Dole sai ka samu waɗannan sannan ka samu zuciyar mace. Ya san kanshi bai cika ko murmushi ba, dole ya koya, bai iya kalamai ba. He must learn all this. Har wayar ta tsinke bai ɗauka ba. Hanifa ta yi murmushi ta ce, "Kowaye, he will call me back." Sai da ya yi nazari sosai sannan ya kalli wayar ya latso lambar ya kira. Tana fara ringing Hanifa ta ɗauka da murmushi fuskarta. Ita mai fara'a ba dole ta ɗora wa kanta saboda farin cikin makusantanta. Da wani salo ta ce, "Assalamu alaikum." Sautin murmushinta har sai da Nazir ya ji shi, wani daɗi ya tsarga mishi. Ya lamshe ido shi ma ya kwaikwaye ta ya ce, "Wa alaikum assalam." Jin wata muryar jarumin namijin da bata gane ba yasa ta yi shiru tana tunanin muryar ko za ta tuno mai ita, amma bata tuno ba. Kuma muryar bata wani yi mata daɗi ba kamar ta Muhsin da take all silent. Wani time kana iya cewa mace ce saboda daɗin murya. Ta sake yin murmushi ta ce, "Sorry, na kasa ganowa wa ke magana, please." Idan shi lamshe ya sake yin murmushi mai sauti har sai da ta ji ya ce, "Ya jikinki? Hope kina ta samun lafiya?" Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Eh, please wa ke magana? Ka san na yi losing wayana." Ya sake yin murmushi ya ce, "Wani masoyinki ne mai son ganin farin cikinki a kullum." Ta yamutsa fuska ta ce, "Ban gane ba fa." Ya yi murmushi ya ce, "Za ki gane soon, wannan namba ta ce, ki yi saving ɗinta don za ki ci gaba da jina." Hanifa ta ce, "But ka faɗa min sunanka at least ai." Ya sake yin murmushi ya ce, "I save our number as my life, save mine da duk sunan da ya kaso." Ta yi shiru tana ta so ta gano waye. Mama ta shigo ɗakin. Nazir ya ce, "Kar ki shiga tunani, za ki sanni soon, ban san kina tunani, suna na Kaftin Nazir." Hanifa ta maimaita Kaftin Nazir tana sake tunani, ita dai bata gano ba ko muryar ma bata gane ba. Ya ce, "Na gode da bani time, ki kula da kanki for me." Ya kashe kiran ya shafi sumar kanshi ya ce, "Na yi trying, zan ci gaba da sanya ta farin ciki. Ya ƙoƙari na." Ya tada mota ya tafi. Mama ta kalli Hanifa da ke tunani ta ce, "Waye kuke magana?" Ta ce, "Ya ce masoyi na wai Kaftin Nazir." Mama, wai masoyi ga macen aure? Mama ta kalle ta ta ce, "A'a Hanifa, ki yi haƙuri ki daina maganar aure. Aure kan babu shi."
Hanifa ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "Na san haka mama, wani lokaci in jikina ya bani abu zai faru, sai kuma ya faru. Tuntuna ina jin Muhsin ya sake ni." Mama ta ce, "Kar ki daga hankalinki, Allah zai kawo miki mafita. Muhsin bai so sakin ki ba, sai da aka sashi dole daɗin ki ya matsa har ya sake ki. An kawo takardar sakin ki da busassun hawaye a jiki. Na so a ce kin ci gaba da zama da Muhsin saboda yana da kyawawan halayya, sai kuma Allah bai yarda ba. Amma duk da haka mu ne miki fatan alheri." Hanifa ta shiga tunanin Muhsin, rayuwar da suka yi a tare. Ba ta san lokacin da hawaye suka zubo mata ba. Mama na gani ta sa hannu tana share mata ta ce, "Please kar ki fara abin da kika yi kwanaki baki ba." Hanifa ta daga kai ta koma ta kwanta ta lumshe ido. Nazir yana komawa gida ya fara bincike a intanet hanyoyin da za a iya yin soyayya. Love message da romantic ones ya ci gaba da bincike yana dubawa. Wani Hanifa ta yi tunanin Precious ba wai Nazir ba. Da daddare sun yi shirin bacci likitoci suka zo suka bata treatment da suke mata, ta koma ta kwanta san bata jin bacci. Wannan ya sa ta hau intanet. Nazir yana kwance ya tura mata sako kamar yadda ya saba. Sai ta zama busy kallon message ɗin. She can't say she is happy, amma suna tuno mata Precious ɗinta sosai kuma ba ta son hakan. Tana ta kallon wayar har barci ya ɗauke ta. Nazir ma yana tura mata ya kwanta. Da asuba bayan ya yi sallah ya dawo, gari ya yi haske sosai, ya ɗauki wayar shi ya tura mata good morning message. Wanda hakan na ƙara danƙon soyayya tsakanin masoya, musamman ga wanda ake wa hakan. Ta yi ta kallon saƙon tana ji, ta ci gaba da kallon saƙon kan iya ƙara rage mata tunani. Bata sanya aka yi ba sai gani ta yi ta shiga namban. Tana son ta yi save, sai ta fara tuna maganar shi ta jiya. He is Captain Nazir, kuma he save her number da my love. Ta yi murmushi ta yi saving tashi da font. Ta tsaya tana ci gaba da kallon message ɗin. He is short but he means a lot. Nazir ko ya gama shiri ya fita office, bayan ya je har Mafita ya kira suka gaisa. Da maraice Hanifa tunanin yaranta ya faɗo mata. Ta kira antin su, twins na zaune har sun iya zama. Ta yi ta ɗaukar su videos tana tura mata, tana ta kallon su tana jin daɗi. Da daddare kamar kullum ta anshi treatment da maganinta ta kwanta. Can dare ya ɗanyi sosai message ɗin Nazir ya shigo, 'cause bai samu dawowa gida da wuri ba. Ta buɗe ta fara karantawa. Ta yi murmushi ta yi juyi. Mama da kullum tana monitoring motsinta ta ce, "Ya dai?" Hanifa ta juyo ta ce, "Ba komi, na juya ne na gaji da wanga hannun." Mama ta ce, "Sannu, ki yi bacci." Hanifa ta daga kai ta rumtsa ido, tunanin message ɗin take ta yi a ranta. Ta ce, "Yana so ya nuna min rayuwa tana da amfani, in bar tuna baya, in yi creating sabuwar rayuwa." Ta yi murmushi ƙarami ta ce, "Ai dama ni ba na tunanin irin haka. Ina son rayuwata ko don saboda 'yan uwana da iyayena da yarana. Abin da nake ƙoƙarin yi kenan." Tun da safe Nazir ya sake tura wani good morning ɗin. Tana jin ƙarar message har sauri take yi ta shiga ta ji mai ya ce yau. Ta saki dogon murmushi ta ce, "You don't have to guide me about this." Ina yin murmushi don farin cikin su. Ta her surprise, har gagara ta yi dare yayi wani saƙon nashi ya sake shigowa. Kawai she loved the message. Dare na yi ko likitoci sai da suka faɗa mama ana ƙara samun sauƙi a bugun zuciyarta da yake rage gudun kullum. Suna ta murna. Mama ita ma tana ta murna, ita dai bata ce komai ba, but kowa he help her yana sa mata son rayuwa da koya mata yadda za ta yi ta jin daɗi. Yana kwance ya tura mata message ɗin ba tare da ya sake kira ba, saboda bai son ya takura mata. Amma saƙon shi yana jin zai taka muhimmiyar rawa wurin sa ta busy ta daina tunanin suffering da ta yi a rayuwa. Ya tura mata. Can cikin bacci ta ji shigowar sako, ta lalubo wayar mama da ba baccin kirki take yi ba ta kalle ta. Hanifa ba ta ma lura da ita ba, ta kunno message ɗin. Sai da ta gama karantawa ta locking wayar ta ce, "Dream, dream, dream, I don't have dream at all, but let me start it today." Ta rumtsa ido. The next day, 3 days kenan, saƙon shi ya shigo. Lokacin she is busy chatting with Mufid. Yana ta mata abin dariya, sai bayan ta gama ta gani ta ce, "Bari mu ga yau me zaka ce tun da ba gajiya." Ta buɗe ta gani. Ta yi murmushi ta ce, "Good morning point, thanks for all our advices." Da dare tun da ta kwanta tana ta kallon wayar, saƙon nashi kawai take jira.
Ba ta jin ko bacci. Shi ma abun na ran shi, saboda duk da ba ta reply bai damu ba. Wacce ta shiga hali irin nata, she needs enough time to recover from the torture. Yana murmushi tunowa da last wayar shi da ita ya tura mata saƙo. Ta yi murmushi ta ce, "Ungrateful." Tun daren Daddy ya dawo daga Abuja, Mufid ko bai ƙasa a gwiwa ba wurin faɗa wa Nazir, san bai yi bacci ba. Kwana yi sallah da roƙon Allah for his success. Tun da aka yi kiran farko ya tura mata saƙon good morning, don bai so ya zama bai tura ba. Ya ci gaba da shiri saboda early in the morning zai je wurin Daddy. Bayan an yi sallar asuba, Mufid ya shiga ɓangaren Daddy domin ya gaishe shi. Bayan sun gaisa ya zaune, Daddy yana latsa counter ya kalle shi ya ce, "Me kake son faɗa ne?" Muhsin ya so kai ya ce, "Daddy, akwai wani Kaftin Nazir da ya zo neman ka kwanaki baka nan." Daddy ya ce, "Kaftin Nazir? Ban gane shi ba kuwa. To ya aka yi, ya baka sako ne?" Mufid ya ce, "I Daddy, ya zo ne neman izini ya fara neman Kairat da bai same ka ba, shine muka tattauna da shi." Daddy ya yi murmushi mai ciwo ya ce, "Halan baka faɗa mashi ba ta lafiya ba?" Mufid ya ce, "Ya sani Daddy, shi yasa ma ya zo, domin shi ma yana ɗauke da HIV ɗin. Sai dai na faɗa masa ita ba shine kaɗai cutar ta ba, kuma ya amince da hakan. Ya shaida min ya daɗe yana son ta. An mishi shigar sauri ne, saurayi ne, har yanzu bai yi aure ba." Daddy ya ce, "Amma ka san ba zan aura a Kairat ɗan iska ba, kuma baka san me yasa yake son ta ba, don haka ka bar maganar." Mufid ya kalli Daddy ya ce, "Daddy, ka san cutar nan ana samu ta hanyoyi da dama, ba dole sai ɗan iska ba. Kuma wallahi bai yi kama da 'yan iska ba. Me zai hana ka bari ka gan shi? In ya so sai ka sa a yi bincike kan shi, in yana da matsala shi kenan sai a bar maganar." Daddy ya shiru yana nazari, sai can ya ce, "Naji, ya zo ɗin, in ma bai da matsala, in ba ta son shi ba zai samu ba." Mufid ya ce, "Mun yi waya, an jima kaɗan zai zo, kuma Kairat ba za ta zama matsala ba insha Allah." Daddy ya jinjina kai, Mufid ya tashi ya fita. Karfe 8 na safe, Muhsin na ƙofar gidan su Hanifa, har ciki ya shiga da mota, sannan ya kira Mufid. Mufid ya fito da fara'a fuskar shi, ya yi masa iso guest room suka gaisa. Ya shiga ya faɗa wa Daddy zuwansa. Ya daɗe zaune, gaban shi na ta faɗuwa har Daddy ya fito. Daddy na shigowa ɗakin ya sauka ƙasa ya zauna ya sunkuyar da kai. Daddy ya ƙura masa kallo, ya zo ya zauna yana ta kallon shi. Bakin shi na rawa ya gaida Daddy. Daddy ya amsa yana ta ƙara kallon shi. Daddy ya ce, "Mufid ya faɗa min saƙonka kuma na ji daɗi, but zan baka shawara, ka je ka samu ta ka aura, saboda kai yaro ne, kana buƙatar mai kula da kai. Kairat ba ta da lafiya sosai, akwai matsala a zaman ku." Hankalin Nazir ya tashi, ya ɗago idon shi jawur ya ce, "Daddy, insha Allah ba wata matsala. Ni ina son ta, don Allah a taimaka min." Daddy yana ta kallon shi ya ce, "Meye dalilin kamuwa da cutar ka? Saboda ni ba zan aura a Kairat mazinaci ba. Saboda ita ba mazinaciya ba ce, Allah ne ya jarabce ta." Zuciyar Nazir kamar wuta, hawaye suka zubo masa, ya ce, "Wallahi ban taba aikata hakan ba, ni ba na bin mata. Ban san me yasa na ɗauka ba, amma na san ba na zina." Daddy ya ce, "Za ka iya rantsuwa da Ƙur'ani akan haka?" Ya ƙure sa da ido yana son ya gano gaskiyar. Nazir ya ce, "I, zan yi, a shirye nake, ba wani tsoro tare da shi." Daddy ya shiru na minute ya ce, "Ka tashi ka tafi, zan neme ka." Nazir ya yi ta godiya sannan ya tashi ya fita, zuciyar shi na zafi. Bai samu sun yi ban kwana da Mufid ba, ya tafi hawaye na gangarowa a idonsa. Jefi jefi yana sharewa. Tun bai yi nisa ba Mufid ya kira ya ɗauka bayan ya daidaita kan shi. Mufid ya ce, "Kar ka damu, insha Allah za ka samu Kairat." Nazir ya ce, "Na gode aboki," suka yi ban kwana. Ya tafi ofis ya ci gaba da aiki, zuciyar shi cunkushe, ya sani kowa kallon mazinaci yake mai saboda cutar da ya ce yana da ita, amma he don't care in dai zai taimaki Kairat ɗin rayuwarsa. Ko da Hanifa ta ga message ɗin shi, murmushin nan dai ta yi. Daddy ya samu amininsa da ƙaninsa suka fara bincike akan Nazir. Duk da bai jin daɗi, da daddare sai da ya tura mata. Haka rayuwa ta tafiya, kullum sai ya mata good morning da night CMC. Har ta saba da shi, sai dai ba ta ƙara kira ba, kuma ba wai son shi take ba. Text ɗin ne kawai take so. Aka ci gaba da binciken Nazir, har asibitin da aka yi result sai da aka je, abokin shi ya ƙara faɗin kyawawan halinsa sosai. Suka tausaya mishi. Bayan sun dawo sun faɗa wa Daddy, ya ji daɗi sosai. Sai dai bai nemi Nazir ba, domin hakan ma jarabawa ce. Har aka yi month Daddy bai nemi Nazir ba. Wannan ya sa Nazir ya ƙara komawa gidan domin gaishe da Daddy. Suna zaune da Mufid suna fira don sun zama good friend. Daddy ya shigo, Mufid bai fita ba, Nazir ya koma ƙasa ya zauna.
Daddy na ta kallon shi, duk ya ƙara ramewa, ya ce, "Ba na ce ka bari zan neme ka ba?" Nazir ya ce, "A yi haƙuri Daddy, na kasa samun natsuwa ne shi yasa na dawo." Daddy ya murmushin manya ya ce, "Ko da na ce akan Kairat, bari na faɗa maka problems nata. Na san zaka sauya mind ɗinka. Ina son kasancewa sirri ne hakan, tana da matsalar vagina, tana da matsalar anus, tana da matsalar lungs. Ka yarda zaka aure ta haka?" Hankalin Nazir ya tashi jin ciwukan ta, har bai san ya furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" ba, yana hawaye. Su Daddy na ta kallon shi, ya ce, "Ni koya take ina son ta, zan aure ta. Hakan kuma na yi alkawarin kulawa da ita har ƙarshen rayuwata." Mufid ma fuskar shi da hawaye, Daddy ya murmushi. "To shikenan, na yarda zan baka ita, ka je ka nemi soyayyarta. In har ta amince, na baka ita." Farin ciki ya mamaye Nazir, yayi ta godiya, yana jin kamar ya shawo kanta din ne. Su Daddy suna ta kallon shi suna jaddada son da yake mata. Ya tashi ya tafi, dukkansu suna farin ciki. Ranar kam ya wuni cikin murna, ɓangare guda ya ƙara tausayinta. Saƙunan da ya tura mata ma is kind special. Bayan kwana 2 Daddy ya tafi dubiyar Kairat. Bayan sun keɓe ya faɗa wa mama abin da ake ciki. Mama ta ce, "Tabbas kullum yana turo mata saƙo, kuma na ga tana farin ciki da hakan. Allah ya saka mishi da alheri, ya bashi duk abin da yake so duniya da lahira." Daddy ya ce, "Amin, mun yi magana da dakta, ya ce next month zai sallame ku. Ya ce jikin nata ya yi kyau, kuma ko ta koma gida za a ci gaba da bata magani." Mama ta ce, "Gaskiya alhamdulillah, Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin." Suka ci gaba da tattaunawa. Bayan ya yi 3 days ya tafi, ya koma da good news, family suka yi ta murna. Mufid ya faɗa wa Nazir, ya yi ta murna. Lokaci na ta karatowa, suna ta lissafi, ranar ya daidai da birthday na twins. Don haka suka fara shirya party na tarbarsu da na birthday ɗin. So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.